Sannan aƙidar shi, idan mace ta yi ciki zai fara cin ubanta, ko ta fita da kafarta ko kuma ya wulaƙanta ta da kanshi. Baya son haihuwa, ya ce hayaniyar yaran ta ishe shi. Na farko dai ba su zuwa boko balle islamiyya, na biyu ba su da tarbiyya balle ya samu natsuwa, na uku ba su koshi ba balle su zama masu cikakken lafiya da kuzari. Babu wannan abin a tare da su. Idan ka gansu za ka rantsa irin yaran nan ne da aka yi yaƙi da bakin talauci ya cinye su. Ga rashin sutura wanda ya taka rawar gani, domin wallahi yaran almajirai sun fi su gata tunda suna fita bara, su kuma wannan ba su fita ko ina. Ga sata, idan ka ijiye abinka kafin ka dawo sun ɗauke, kuma a rasa waye ya ɗauka a cikin su. Idan suka fara fada da junansu, wallahi sai ya duka ta ɗauki muciyar suke rabuwa, don yi suke kamar za su kashe junansu. Idan kuma aka zuba musu abinci sai ka yi kuka da idanuwanka domin baya wadatar da su. Ƙarshe wanda ya fi wani ƙarfi shine zai ɗauke tiran abincin. Wannan yanayin samya da ba ta fatan wata ta aure Alhaji, domin mara mutunci kamar wanda yake da ciki a hannu yana ɗaga abujan mace. To magana ya ƙare, shi yasa da ta ga Anam ta ji ciwon auren Alhaji da ta yi har ta mata magana. Ƙarshe bayan an watse suka fara sa'in sa da Alhaji take gaya mishi magana. Ka je ka auro yarinya karama mai ɗauke da ɗanyen kuruciya bayan wanda ka tara a gida. Idan ta samu take ka sake ta ka sauko ka ɗauko wata. Wallahi ba ka kyauta min. Me na rage ka da shi? Ina laifin ka bar ta ta yi rayuwarta, amma ka auro ta sannan ka ijiye ta nan da wani lokaci ka sake ta bayan ka gama gina mata wulakanci. Sannan kana sana kake barin ta take abin da ta ga dama. Wallahi Allah sai ya bi mana haƙƙin mu. Shine ya kamata ya kama ta da duka fa. Abubuwan faɗa akan Mudi da yawa suke. Idan zaka faɗa sai ranka ya ɓaci a banza. Ko lokacin da ya gaya wa malamin shi batun Anum, sai da ya ce mishi akwai aure a tsakaninsu, amma kuma ba mai nisan kwana ba ne. Shi yasa lokacin da aka yi auren ya so su rabu, idan malamin ya gaya mishi matsalar da zai iya samu da kasuwancinsa. Sannan yake gaya mishi abubuwa biyu ya ba shi damar auren Anum: uwarta da yar uwarta ba su bar ta ba dan tana da ƙashin arziki, shi yasa suke gudun ta auri mutumin da bai da wani arziki, sai kuma cikin jikinta da shi kaɗai zai yaƙe ta ta aure shi, amma kar ya kuskure ta, domin yin haka daidai yake da lalacewar wasu abubuwan shi. Sannan ya ƙara mishi da cewa tana da kwaɗayi da hangen dala. Ya gaya mishi abubuwa da yawa akan ta. Sannan kafin auren ya kuma ce ya bincike akan me ya raba ta da mijinta. Ko da ya gaya mishi abin da ya faru da wannan abin da abin da maman Abeni suka mata, suka ɗaura tunanin ta guri guda. Shine lokacin da take gaya wa Maude cewa ai ba ta jin daɗin rayuwarta, ba ta iya barci. A duk lokacin da ake nufarka da sharri, matuƙar ba ka tsaya da ibada ba, to haka za ka ji. Ka kwana kana jin damuwa da faɗuwar gaba, ciwon kai da na jiki, barci ya ƙaurace maka. Sannan za ka na ji kamar ana kiranka ki wani abu na daban. To idan kana yawan sallar dare abin yakan koma wa masu aikin. Abincin da ya rage shi aka ta haɗa musu, sannan ta jera musu bayan ya dawo masallaci, dan ba wai sallar yake yi ba. Ya fita ya zauna a gurin motar shi ne, sai da aka fito masallaci ya koma cikin gidan, inda ya samu ta baje masa abinci suka ci tare da hira. Daga gurin aka fara. Yana hawa ko minti 5 mai kyau bai yi ba mutumin ku ya sauka. Haka yayi ta janta da wannan shirman da kyar ta dakatar da shi ta yi wanka, marar ta yana ciwo. Haka suke ta amarshin su yayin da ta buɗe mutanen gidan rashin mutunci. Shi ma kuma Alhaji bai fasa ba. Haka suke wa mutanen gidan tijara. Idan ka ga yadda take tsiyar ba za ka taɓa ɗauka zai zo ƙarshe ba. Maman Aminu baki har kunne yarta ta auri mai kuɗi sai hura hanci take, babu abin da ya dame ta. Gashi tana dai samu a jikin sauran yaran, amma da yake Allah ya cire albarkar a cikin rayuwar sai ta ga abin baya jimawa. Haka malam yake hada duk wani abin da ya samu zai ba wa Umma ta ijiye wa Anum. Hidima sosai suke mata, ana ijiye mata, ko bata zo ba za a kai mata. A cikin irin wannan lokacin kayan miya yayi arha, Umma ta sa malam ya saya masa kwando da aka markaɗe, ta ɗaure masu a leda ta saka a cikin firiza, sauran kuma ta juya a langa tsirara sannan ta ajiye wa Anum. Duk wani tattalin duniyar nan daga malam har Umma wa Anum ce, dan babu ƙarya ya ji labarin waye Alhaji Mudi, amma dan Anum ta janyo mishi rikicin da ba zai iya tarewa ba ya amince ya ba da aurenta. Malam, yau sati 2 da auren Anum baka taɓa mana mijinta ba, dan ita ba ma samun ta, inji maman Aminu. Tana lafiya tafiya suka yi. Daga haka bai kuma cewa komai ba, saboda Allah ya gani ta fice mishi akai kawai saboda albarkacin yaranta yake zaune da ita. Bacin haka da ya haƙura da ita baki ɗaya. Beauty, kin ga tunda Alhaji ya aure Anum ya daina hulɗa da mu, sai ma saka mu da yayi a blacklist, yanzu Zuzu. Shiru Beauty ta yi tana wasa da wayarta kafin ta ce mata, to ni dai ban san me zan ce ba, amma kuma ki haƙura da shi mana. Wallahi ba zan iya ba, shine yake kashe min kuɗin da sauran ba su bani, shi yasa na hana ki mu'amala da shi. Wata banziya daga mu'amala sau ɗaya ta ƙwace min shi, Allah sai na dawo da shi.
Ta faɗa tare da ihu tana kuka. Kallon ta Beauty take saboda ba ta san me za ta iya cewa ba, kuma ta san halin Zuzu ba mutunci ne da ita ba. Yanzu ta ce da ita aka kulla mata wulakancin duniya, shi yasa take binta duk yadda ya dace. To ki yi haƙuri, ai babu wani abu da zaki daga hankalinki. Alhaji namu ne kuma insha Allahu zai dawo gare mu, bestie. Da wannan maganar ta gyaɗa kai kawai domin ba son Beauty. Bayan amarci kwanaki suna tafiya, amarcin nan dai gurjanta ake. Sanabe da iya yin Anum ƙara yawa yake, ƙoƙarinta na ganin ta samu damar juyar da kan Alhaji ya faskara. A hankali suka shiga jikin juna, inda Anum ta fara fuskantar Allah. Alhaji baya son ibada, sannan mugu ne na fitar hankali. Idan zai samu nutsuwa a jikinta baya damuwa da ita. Abin da ya fara damunta ba komai ba ne. Ana cikin haka gas ɗinta ya ƙare, don haka ta nufi ɗakin shi ta same shi yana barci. "Baby, ba mu da gas ɗin da za mu yi abin karyawa." Budar bakin shi ya ce mata, "Amma na ga a gidan ubanki uwarki itace take amfani da shi, ba na son jakanci, ki fita ki hura wutan itace." Kallon shi tare da sake baki, hawaye na zubo mata. "Ni dai ba ubana da ubata ba," ta faɗa cikin kuka. Ai kuwa tsalle ya dirko daga ganin ya rufe ta da duka tare da ƙwallo da ita. Dukar kawo ga yi mata tare da mata wulakancin. Ai kuwa yaran gidan kowa ya shiga cikin natsuwar shi. Yana gama dukar ta ya fito. Idan kuka ganta za ta fita, ku yi mata haushi kamar kare, kar ku bar ta ta fita ko ƙofar gida. Bayan tafiyar shi kuwa ta saɓi hijab za ta buga yaji, tana isuwa tsakar gida yaran suka fara mata gurnani kamar wasu karnuka tare da mata ca za su mata ɗiban albarka. Da gudu ta koma ɗakin ta tarfa ƙofar ta, kuka take tare da neman wayar ta, ta manta inda yake ma, ta yi neman duniyar nan bata gani ba. Haka ta wani ranar bata saka komai a cikinta ba, sai dare da aka gama kirɓa tuwon da datsa aka kawo mata shi ta ci, da ƙyar ya wuce wuyar ta. Ranar ta yi kuka har ta gode wa Allah. Tun daga ranar kuma ya buɗe mata wulakanci da cin mutunci ga cin fuskar bala'i. Ya kira maman Aminu bayyar kuɗi, malam kuma ɗan maula, ita kuma karuwa. Gashi kamar ya ɗauke hankalin kowa akan ta, wani salon cikin ubanta yake yadda ta kasa motsi. Ana cikin wannan yanayin sai ga ciki, babu imani ya saka aka mata allura cikin ya fita, domin da daddare ya shigo da nas ɗin ta yi mata allurar, kafin ƙarfe 4 na asuba cikin ya fita. Duka duka satin ta 5 da komai ya lalace. Da gari ya waye farkawa ta cikin jini, da gyar ta miƙe ta kuma zubewa cikin jinin ta yi tare da lumshe idanuwanta kafin ta kuma yunkurawa. Da gyar ta tashi ta rarrafa zuwa ɗakinta. Katon butar da take cikawa ta ijiye shi, idan aka kawo ta ta tafasa ruwan zafi ta nufa tare da kunnawa butar. Allah ya taimaka akwai wuta. Kwanciya ta yi a gurin tana fidda numfashi, ruwan na fara tafasa ta ja da kyar ta kashe, sannan ta ja butar ta kashe wutar. Tunda ta shiga ban ɗakin ta sirka ruwan zafin ta fara wanka da shi, sai da ta gasa jikinta sosai sannan ta koma ta saka wani ruwan. Tana ganin jiri haka ta fito ta gyara falonta, domin a nan aka mata allurar. Ta yi ta birgima har cikin ya zube. Mofin ta yi ta goge falon tana kwashe jinin tana kuka tare da zuba gwiwar ta a ƙasa. Sai da ta gama wanke gurin ta goge ta saka turarukan wuta ta da room freshener ta koma ɗakin ta tana haki. Bai shigo ba sai ƙarfe 2 na rana ya kawo mata biredin ₦50 da wata ruwan bunu ya ajiye mata. Gashi ta zubda jini tana buƙatar kulawa amma babu. A daddafa ta ci biredi ɗin da ruwan tea ɗin. Tana gamawa wani irin zufa ya karyo mata. Kwanciya ta yi a gurin, dungurawa ta yi a gurin tana jin Alhaji ya raba tsakanin cinyoyinta ta da ita, sannan ya fita ya bar ta a mungun yanayi. Kallon su na yi na ga duk sun ruɗe tare da lamshe idanuwa na yi tare da sauke wasu irin ƙwalla masu zafi. Murmushi na yi sannan na ce masu, "Kun san haƙƙi masifa ce, kar ki yarda wani ya bar ku da Allah. Na zalunci Aliyu, ya kuma gaya min Ubangiji yana madakata. Har yau ina ganin sakayyar Allah. Mu ci gaba." Kwana 2 Anum ta warware kamar ba ita ba, kuma a cikin wannan jinin da ta yi na kwana 10 sai da Alhaji ya ta tarayya da ita, ga azabtar da yunwa, ga hantara da masifa. Idan kuma ya zage ta tarama, ya mata shegen duka tare da rashin mutunci. A cikin wannan yanayin wata rana ta samu ta ƙwace daga gidan, bata tsaya neman kuɗin abin hawa ba, ta nufi hanyar gida kamar wata kwancin hauka. Haka ta sauka a mashin tare da zara idanu. Allah ya takaita mutaka da Abdulhakim suna ƙofar gidan, su ne suka biya mata kuɗin mashin ɗin. Tunda ta shiga cikin gidan da gudu ta nufi ɗakin malam, yana kwance da ke da daddare ne ta fita. Ganin ta yayi ta shigo mishi tana zara idanu kamar dai irin ta firgita. Rike hannunta yayi tare da zaunar da ita yana kallon yadda ta yi zuru-zuru kamar wacce ta tashi cutar hauka. Kiran Umma yayi tana shigowa tare da sallama. Kallon Anum ta yi cikin mamaki da al'ajabi. "Alhamdulillah, ayya yau nake batun ki a raina, ashe kina hanya ne." Tare ku murmushi malam yayi sannan ya buɗe baki zai magana. Abdulhakim yayi masa sallama tare da tambayar, "Malam, lafiya? Me ya samu Anum?" Abdul, ni ma ban sani ba, ga ta nan dai kamar wacce aka koro ta. Mariya, duba cikin ɗaki na zaki ga ruwan zamzam da zuma. To malam.
In ji Umma tana ɗaukowa.
Ya janyo allon ƙarfen shi fara mata rubutu yana murmushi, zama ya tare da mata rubutu, sannan ya ba wa Umma addu'a yana kallon yadda Anam take zara idanu. Bayan ya gama ne aka wanke mata tare da bata dabino ta ci da bismillah.
Umartar Umma yayi ta haɗa mata ti mai kauri, tana bata ko tsayawa bata yi ba ta shanye ta, sannan ya mika mata kodar tuwon shinkafa miyar taushe wanda ya ji tantakwashi. Ga man shanu, ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Hannu baka hannu ƙwarai ta cinye abincin tana zara idanu. Miƙewa Umma ta kuma haɗa mata ti tare da kiran Lurwani ya karɓo mata soyayyen kwai a shagon Maude. Aka tura mata da biredi kamar mahaukaciya ta naɗe shi. Tana gama Umma ta mika mata ruwa tana sha ta yi gyatsa mai shegen ƙarfi sannan ta fashe da kuka. Zunzurutun tashin hankali, tana son gaya masa halin da take ciki amma bakinta yayi nauyi. Haka ta gama kukanta sannan ta tattara tare da nufar ɗakin Umma, ko ɗakin mamanta bata nufa ba. Oga Maude, ka san Anam ta zo kamar mahaukaciya, wallahi tana ɗakin malam sai kuka take. Ina jin malam yana cewa kamar bata da lafiya, an tambaye ta me ke damunta ta ce babu komai, in ji Rilwanu. Cikin tashin hankali yake kallon Rilwanu kafin ya tashi daga shagon gidan shi ya nufa. Abincin da Hajji ta ajiye mishi bai duba ba, ya nufi ɗakin shi. Haka ya jima yana zaune kafin ya yi alwala tare da gabatar da sallar. Goron faro ya ɗauka tare da karanta ayatul shifa sannan ya ijiye tare da gabatar da wani sallah. Kafin ya ɗauki goron ya fita da shi wajen ƙarfe 10 saura ya isa shagon ya miƙa Rilwanu ya ce ka ba wa Umma ta bata ta sha. Insha Allah za ta yi magana. Kamar da wasa ya amsa tare da mishi sai da safe. Cikin jin haushi ila ta surutu da ya gaji barin shagon ya tare da nufar gida har su Umma sun kwanta Rilwanu ya buga mata ƙofa. Amsa ta yi tare da cewa to amma ki bata. Tana shiga ɗakin ta same ta a zaune ta takura kanta, kuka take yi babu kakkautawa sai da ta yi ta ishe ta sannan Umma ta mika mata ruwan ta sha da bismillah sannan suka kwanta. Wasu irin mafarkai take, Alhaji yana binta da wuka zai soka mata, bata san me ya tare ta ba ta faɗi, sai dai miƙewar da za ta yi wani maciji ya faɗo kanta, ta yi ta yi ta wurgar da shi ta kasa. Ihu take a cikin mafarkin wanda ya sanya ta farka da ihun, sai da Umma ta riƙe ta tana tofa mata addu'o'in wanda ya zo bakinta. Kuka take tare da gaya wa Umma halin da take ciki da yadda yake dukar ta kamar jaka, ga wulakanci kamar me, ga yunwa. Duk wannan maganar da take bata ce za ta rabu da shi ba, duk da ko zuciyarta tana jin me yasa ba za ta rabu da shi ba, amma akan harshen ta ta kasa faɗar haka. Alwala suka yi da Umma tare da gabatar da sallar nafila har ƙarfe 5 suna gurin, sai da suka gama azkar sannan Umma ta ce ta koma ta kwanta. Kallon yadda ta rame yasa Umma ta ce mata amma kina da ciki ne ko? A'a bari nai shine kika lalace haka. Yaƙe ta yi kawai sannan ta lumshe idanuwanta. Ina kayan garan ki bai ci a ce ya ƙare ba. Gabanta ne ya fara dukar ta tara. Umma ni ban gansu ba, wallahi ban san inda suke ba. Ta faɗa cikin kuka sannan ta sunkuyar da kanta. To Allah ya kyauta. Tunda ta faɗa haka ta fita tana jiyo muryar maman Aminu da malam suna musayar kalamai masu zafi akan lalle za a kashe wa'annan aure ne. Shi yasa malam ya kiran mijinta, shi ma kuma ya ce bai ga shegen da ya isa ya maida mashi Anam gidan azzaluman mutum ba. Abin ya yi tsamari wanda har ya sanya Anam din fitowa daga cikin ɗakin Umma. Kallon ta mamanta ta yi tare da suke baki, ita a tunaninta yarta ta kai katuwar ban mamaki, sai ga Anam kamar a hure ta ta faɗi. Ciwo kika yi Khadija? Yaƙe ta yi tare da shafa fuskar ta ce ban yi ciwo ba, kawai halin rayuwa ce. Kamar ya? Shiru ta yi tare da koma ɗakin Umma. Haka maganar ta mutu. Ta ce lallai sai dai Khadija ta dawo ɗakin ta, ita kuma kamar wacce ka gaya mata wani abu ta ce ba fa za ta koma ɗakin ta ba. Wasu wasu sai da Anam ta kwashi kwana 15 sannan Alhaji ya ɗebo jiki ya zo. Kallon juna suka yi da Maude, ajiye yanka birit ɗin da yake hannun shi yayi sannan ya nufi inda yake. Shiga motar shi, shi ma Alhajin ya shiga motar. Kallon juna suka yi sannan Maude ya ɗauke kanshi yana faɗin. Ka san dai duk wani makirci da sanin darajar surƙulle ba za a gaya wa buzun mutum ba. Domin shi yana rayuwa ne sak da bafin latanin mutum. Ba zan hana ka shiga da sharrin da ka ɗibo don su baka ita ba. Sai dai wannan karan wallahi zan baka kyautar da ba za ka iya min godiya ba. Ka tsayar da furucinka iyakanka. Ka rabu da ita, kai da kake nema a gurin wani Allah. Ina kuma ni da na tashi na rayu a yadda za a karya wa mutum sharrin da aka tura mishi. Idan ka kuskura ka kuma taɓa ta, kai ma ka san abin da kake nema ba za ka samu ba. Don haka ka bata idanuwa na na rufe. Idan na rufe da kai wallahi sai ka yi hauka tuburan. Ka kuma gaya wa jahilin da yake maka shirka. Ni kuma zan ji da ku da yardar Ubangiji. Daga haka ya fice daga cikin motar ya bar Alhaji cikin motar. Shakkar Madana ya shige shi, wani irin mungun tsoron shi yake ji, da haka ya kasa yin abin da ya kawo shi. Da sauri ya bar unguwar, zuciyar shi kamar za ta buga. Yana barin unguwar ya kira maman Aminu ya gaya mata shi akwai mutumin da yake shiga tsakanin shi da Ano, don haka kawai za ta kiran shi, waye ya mutu waye ya dawo. Shi wallahi ba dan yana ganin mutuncin ta ba da ya rabu da Anam. Nan ta yi ta bashi haƙuri tare da mishi alƙawarin ya zo ya ɗauke ta bayan sun gama waya ta fita. Ta yi ta ruwan bala'i tare da saka ta a gaba za ta dake ta, wai tana.
Biye wa Maude zai kashe mata aure. Kuka Anam ta saka tare da nuna mata ita fa babu wanda take kira, sannan ba ta da waya don bata san inda yake ba. Mutumin nan haka ya kulla wa Anam sharri. Ko da malam ya dawo, maman Aminu ta ta barbadanci tare da ƙananan magana. Ai Anam da Maude kaza kaza, bai ce mata komai ba sai bayan isha da Alhaji ya zo nan malam ya cire komai ya mashi magana akan rashin abinci. Kuma yar shi ba baiwa bace, kar ya kuma dukar ta domin wallahi zai kai abin gaban kwamishinan shari'a. Sake Maude ya mishi kashedi kafin ya shigo gidan. Haka dai yayi ta ba da haƙuri da sannan malam ya ce ba za ta koma yau ba sai bayan ta huta, don ya gabata da isasshen lafiya. Babu yadda ya iya, haka ya haƙura tare da ɗauke kanshi. Lokacin da ya samu ganin maman Aminu ya ajiye mata kuɗi, take ta fara cara a bar Adam ta koma. Da yake munafiki ne ya ce ai ya bar ta ta huta tukun. Sannan ya yi sallama zai fita, ta kira Anam, ba ta son zuwa, haka ta fita har zauren gidan ta same shi. Takowa gaban ta yi tare da zuba mata ido. Kin kawo ƙara na ko kin gaya musu na miki abubuwa, me yasa ba za ki nemi saki ba? Saboda ni na san illar haka ne, aure rai ne da shi, dan haka ni ba zan kashe abu mai rai ba. Ta gaya mishi a hankali. Oke, shi wannan bani jaran fa shi yasa ka yi mishi sharri. Allah ya fi ka, duk mungun nufin ka zai dawo kanka insha Allah. Yaushe kika samu bakin magana? Murmushi dai sannan ta ce mishi tun ranar da na raggon maza ya fara duka na. Hannun shi da ya gama taɓe-taɓe da wani layar shi a cikin aljihun wandon shi ya kai zai taɓa ta, ta yi maza ta dakatar da shi. Na gode. 10 minutes ba sai ka taɓa ni ba. Shiru ya yi sannan ya ce mata oke, za ki dawo insha Allah, zan dawo da alkhairi idan ba zama ba gamawa. Daga haka ta shige cikin gidan ba tare da ta kalle shi ba. Aiko ya ji haushi, yana barin gidan ya kira malamin shi ya gaya mishi, bai ɓoye mishi bai mishi aida ya bi sai ya fi kowa moranta, amma fur ya ki fahimtar haka, don haka ya je ya yi fama da matsalar shi. Washe gari
tare da malam suka karya.
Shi ya bata kuɗi ta je ta yi lalle da kitso, haka kuwa ta tafi gidan lallen aka mata. Bayan ta dawo, Anti Binta ta zo ta kai ta asibiti, aka duba lafiyarta, aka samu jini ne bata da shi da yunwa sosai, magungunan jini aka bata. Suna dawowa gida suka faɗa wa malam. Haka yasa ya Sadiq ya kuma siyo mata magani, Ummu ta mata miya, dan malam ya zo da nama daga gidan gona mai shirgen yawa, aka kuma soya mata wani. Yadda ake ta shirya mata kayan kome zaka rantse da Allah wani garin za ta koma. Umma ta saka aka mata garin kunun tsamiya wanda ake haɗawa da tsamiyar anaka, ga ƙwallon gyaɗa wanda ya sha kayan ƙamshi, sai dambun naman da garin tsari da kuma shinkafar tuwo da tawara. Malam ya kuma bata kuɗi ya ce ta riƙe saboda wani abu. Hidimar da malam da Umma suka mata babu iyaka. Ita maman Aminu burinta ta koma gidan kamar wanda ake hawa kushinta. Maude bai samu damar ganin ta ba sai ana gobe za ta koma. Ta tsaya a shagon shi suka gaisa. Mika mata wani robar bota yi sannan ya ce mata gashi ki ba malam, ki ce mishi yajin mu na buzaye ne. Na ga yana fama da mura. Dariya ta yi sannan ta ce mishi Allah ya sa da daɗi, ni ma ya sa min domin ina mura mai kwaɗayi. Na gode, amma mu da ina cikin damuwa. Kallon ta yi sannan ya ce mata Allah ya kawo miki ɗauki, kuma ita rayuwa da kika ganta ba dukkan mutane ba ne suka san haƙƙinka. Don haka ki yi haƙuri, duk abin da aka miki ki bar mutum da Allah zai bi miki haƙƙinki. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce mishi mu da har duka na yake sannan bai. Anin me yasa yake son zama ɗaya daga cikin matan da ba za su iya ɓoye sirrinsu ba? Ki yi haƙuri ki ɓoye wannan lamari, Allah yana tare da ke. Idan na ji labarin abin da yake damun ki hakan zan ta kallon mu alhajinki. Ya faɗa yana mata dariya, san bata ga abin dariya ba. Murmushi ta yi sannan ta ce mishi ai fa Alhaji na hun. Ya yi mata nasiha sannan ya buɗe wani durowa a shagon ya ɗauko mata ƙaramin alkur'ani mai ɗauke da yasin da wasu addu'o'in ya miƙa mata. Insha Allah ki riƙe alkur'ani, Allah zai taya ki yaƙi, amma ke ma fa baki da daɗi. Gyaɗa kai ta yi sannan ta ce mishi i ba da shi, amma to ba damuwa. Ta faɗa ya fahimci ta ji haushi ya sa shi dafa mata indomi tare da kifin gwangwani. Suna tsaye tana mishi mita yana jin ta sannan ta miƙa mata. Je ki ci, na san kin yi kewar shi. Hawaye ne ya zubo mata daga idanuwanta tana kallon shi. Ɗauke kai ta yi tare da rufe windo. A hankali ta koma cikin gidan ta zauna tana wani irin kuka. Ga abincin amma ta kasa kai loma ɗaya. Tana ji a ranta ta yi rashi na har abada. Me yasa bata riƙe shi na lokacin da yake tare da ita ba? Tana kuka ne da duk zuciyarta. Kallon ta Umma ta yi, to ya isa haka, kar malam ya zo ya ga kina kuka. Bata daina kukan ba sai da Umma ta zauna a jikinta ta fara ajiyar zuciya. Shafa kanta ta yi sannan ta ce mata ci. Umma ba na son magana. Haka ta kwantar da kanta tana ajiyar zuciya. Daga baya ta cinye indomin. Tunda ta cinye kasa mai da mishi falas da kwaf ta yi. Karewa sakawa ta cikin kayanta ta ɓoye. Haka Umma ta yi ta bata maganin gyaran jiki ta sha a daren. Washe gari ma ta wani sha. Kafin yamma Anti Binta da yan uwa suka raka ta har gidanta. Sun samu Alhaji yana korawa Barira a shari'a.
Ganin su Anum ya sa shi yin fuska, ya karɓe su hannu bibbi, ya kuma kai su fat ɗinta da ta samu a gyare. Sai lokacin maganar malam ya dawo mata tare da turaren da ya bata wanda Maudani ya haɗa ya ba malam. Sai wannan yajin bai bata abun ba dan ya kashe mata aure ba, asali ma ya ba da ne don ta ci yaƙin duk surkullen da Alhaji zai mata, insha Allah ba zai kama ta ba. Sai wasu na karya sihiri ko tsafi wanda ya haɗa mata a cikin turaren wuta ya ba wa malam, dan ya gaya mishi komai akan ta, ya kuma ce mishi insha Allah ba za ta kuma fita hayyacinta ba. To mai.